Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, ɗan uwa, muna yi makuwa da kuwa fatan alkhairi, muna yi maku barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. A yan uwa, kamar yadda aka sani, kamar kullum insha Allahu a wannan gida mai tarin albarka, yau muna ɗauke da wata babbar fa'ida, muna ɗauke da wani babban sirri, sirri muhimmi. A shi wannan sirri, ‘yan uwa, sirrin daf'i ne, sirrin jalabi ne. Jalabi ne da dafa'i insha Allahu, ‘yan uwa, wanda duk yake so Allah ya bashi dafa'i na gidan duniya da jalabi, to insha Allahu, ‘yan uwa, to yi ƙoƙari ya aikata wannan sirri yadda aka faɗi, to insha Allahu Allah zai bashi dafa'i, Allah zai bashi jalabi. Kamar yadda 'yan uwa ba su fahimta ba, sai su ta neman jalabi, ba su san jalabin dafa'i ke kawo shi ba. Duk yadda kake son ka ja jalabi, idan baka da dafa'i, in jalabin ma ya tashi tahowa, a ƙarshe in akwai wani wanda ya fi ka dafa'i kusa da kai, yana iya ƙwace wannan jalabin naka. Saboda jalabin shi, 'yan uwa, kaɗan kaɗan ana samun shi, amma dafa'i to sai an gwagwatu ake samun dafa'i. To saboda haka, 'yan uwa, duk abin da za a rinƙa yin dafa'i, dafa'i shi ke fashewa ya zama jalabi, amma jalabi bai taɓa fashewa ya zama dafa'i ba. Ina, jalabi bai zai taɓa fashewa ba ya zama dafa'i. Sai dai dafa'i shi in ya fashe ya zama jalabi, mai bugun ka, mai jifa ka, in ya jefa ya rasa yadda zai da kai, ƙarshe ma na iya zuwa ya yi mubaya'a, ya ce to da kai na kirki ne, ya ci gaba da yi maka hidima. Saboda haka, 'yan uwa, a rinƙa aikata dafa'i, a rinƙa aikata dafa'i insha Allahu. Yadda ake aikata wannan sirri, 'yan uwa, za ka rubuta wannan sirri a ruwan wanke wannan rubutu ma'u zamzam, ruwan zamzam. Duk dai inda kake dai a duniya ba za ka ce wai babu ruwan zamzam ba. Za ka rubuta wannan sirri ƙafa uku kullum, a wanke shi da ruwan zamzam, a sha, a shafa jiki, a shafa huska. Haka za ka yi, za ka fara ranar Lahadi, za ka gama ranar Lahadi, sati guda. Idan kuma kana da iko, to kana iya yin shi kwana 21 ko 41. Wannan sirri ne sahihi, la shakka fihi. Saboda haka, 'yan uwa, in an ga sirrin dafa'i a bar ƙyale shi. A yi ƙoƙari a yi wannan sirri, insha Allahu za a ba da labari, kuma insha Allahu za a yi mana godiya sosai da sosai. Saboda kasantuwar ƙarancin lokaci, a da sirrin da muka so mu fito da shi a wannan rana, mun so mu fito da sirri ne na soyayya. Sirri ne na maganin mata, to amma yanayin abubuwa da suka yi yawa, insha Allahu shi ne ke bisa layi yanzu. A 'yan uwa, idan za a yi tambaya, a rinƙa yin tambaya ta nutsuwa kuma wacce mutum ba zai ƙosa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.